Zaki, Alhaji Zaki, Zaki, Alhaji Zaki, Zaki.
Kai, masha Allah. Kai, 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 kai. Amin, amin. Amin.
Kun gan shi.
Yawwa, to ga shi fa, ga ƙofar gidan. Shi ne.
Shine wannan gida wanda Malam Zaki ya ce a mallaka muku shi halak malak.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa kuma da kuka zama sanadi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku, alhamdulillah. Khadija, kin ga gidanmu, mun gode wa Allah, Allah mun gode maka, alhamdulillah.
Saboda haka yanzu za mu shiga a nuna muku yadda gida yake kuma a baku makullin gida. Sai ku ɗauko ɗan karikicen ku kuma sai ku zo ku zauna. Hajiya, bismillah ko.
Ko mu je to, ku zo mu je.
To mun gode, Allah saka da alkhairi, alhamdulillah, masha Allah.
Kuma sa yayi lalace. Wallahi ya fi kashi shanu.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, Allah ya saka wa malam da alkhairi, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amina, kin ga gidanmu.
Kamar yadda ƙorafin da kuka kawo na a taimaka muku, malam ya dubi girman Allah, ya dubi girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya biya muku haya. Malam Zaki, abin da kuka nema kenan. Kuma wannan saƙo ya je kunnensa. Kuma malam shi duk wani abu na taimako yana nan kan gaba, ba a barinsa a baya. Ya ce yaya wa'annan bayin Allah suke? Na ce masa wallahi malam marayu ne, kuma suna cikin halin rayuwa, suna da buƙatar abin da za a biya musu haya na gida kawai, su a biya musu haya. Ya ce in je in tabbatar tsakanina da Allah haka ne, marayun ne. Na ce masa eh. Kuma tsakanina da Allah suna da buƙatar wannan a biya musu hayan ne? Na ce eh. Ya ce to a je a nema musu gida na siyarwa, a sai musu gida a danka musu. Kun ga dai baya nan, amma Allahnsa yana nan. Zan iya yin duk abin da zan yi. To amma in ba yau ai akwai gobe, in ba duniya da lahira, me amfanin baɗi ba rai? Na ce kamar yadda aka umarce ni da amana, wallahi zan yi iya ƙoƙari na in isar da wannan amanar. To shi yasa aka zo wannan gida, aka samu dillalai, aka samo gida, kuma aka yi masa kuɗi, kuma aka gaya masa, kuma aka tura mai ya ga gida, kuma ya biya, kuma ya ce a ba su, ya zama halan malak, ya ba su domin Allah da Annabi.
Masha Allah.
Shi yasa yanzu wannan gidan ku ne.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa. Kuma da kuka yi sila, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ba komai.
Allah ya biya ku, mun gode, mun gode.
Ba komai.
Alhamdulillah.
Daina kuka.
Ba komai.
Farin ciki.
Kukan farin ciki ne, dole mai kukan bana. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Dole ne a yi kukan farin ciki, abin da baka taɓa tunani ka taɓa tsammani ba a ce naka ne halak malak. To, malam mun gode. Allah ya saka ma da alheri, Allah ya biya ka yadda kake taimakon bayan Allah, kai ma Ubangiji Allah ya linka ma arzikinka, Allah ya kawo arziki da ɗaukaka. Kuma kiran da zan yi ga sauran masu kuɗi ko masu hali, ga shi dai bawan Allah nan a wata ƙasa yake ta Ghana, ya tsallako ya zo ya taimaka. Ƙalubale ga kuma wa'anda kuke 'yan ƙasanmu, ya kamata a ce ai taimakekeniya a tsakani. In aka ga wanda bayi da shi, ana fa cikin wani hali fa, ana cikin fa ƙangin rayuwa, ba kwa yawo ne kuna zagaya loko da saƙo, mu muke yawo muke ganin abin da yake faruwa. Wani abin da zai ci bayi da shi, wani matsugunnin da zai bayi da shi, wani abin da zai kai haƙarƙarinsa ma ƙasa ba shi da shi. Ina kira ga masu kuɗinmu da su ma su yunƙuro wannan lokaci a ci gaba da taimakekeniya, ana sanin su waye suke da buƙata kuma a taimaka musu. Baka san irin ladan da Allah zai baka ba. Duk mutumin da ya fidda wani daga cikin kangi, wallahi tallahi shi ma Allah zai fidda shi daga kangin duniya kuma zuwa lahira.
Sai mu shiga duk ku duba gidan yanayin yanda yake.
To kuma ke banda abinki saurin me kike tunda mun riga mun zo?
A ya kamata dai su dudduba kafin mu tafi ko?
To masha Allah, kuma shigo. Ga falon ku nan. Ga falo nan, falon ku Ga ɗaki nan, kicin ɗinku. Akwai ɗakuna a ciki da ban ɗaki.
Nan wannan ɗaki ne.
Kicin ne nan.
Gangaro nan. To nan ma kun ga ga wani ɗaki. Ga kicin nan. Nan ma ga wannan ban ɗaki.
Ɗakuna uku ne a gida.
Eh. Ɗaki uku.
Uku.
Ɗaki uku.
Ɗaki uku. Da ban ɗaki a ciki da ban ɗakin tsakar gida.
Eh, ga kuma kicin a ciki.
Ga kuma kicin a ciki.
Eh.
Zaki, Alhaji Zaki, Zaki.
Zo to a zo a shirye-shirye da za a tafi ebo kaya.
Gaskiya ba je ebo kayo a nan za a bani.
Kamar ya ba za ki je ebo kaya ba, wagan doki.
Ta barin ruwa sai ta sha. Randa Allah ya kai mu jogana yawo sai na shige garin Gezawa. Randa Allah ya kai ni jogana yawo sai na shige garin Gezawa. Yalla bai miyaka.
Ban sani ba.
To sauke mana.
I will slap you.
Kamar yaya?
Wallahi.
Kamar yaya?
Ban sani ba.
To sauke, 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 sauke bin daga taka.
Ka san me kai?
Sauke. Me ya faru?
Ina wanda ka siyarwa da takalmi? Takalmin da ka siyar mata yana da matsala, ta zo ta maka bayani, ta ce takalmin kasansa a huje, ka canja mata, ka zazzage ta.
To ni ina kera takalmi ne, ni ma haka na siyo. Ko kuma yarwa ne na ce a canja min. Ba ni ne mai kamfani ba, ni ma sayowa ne kamar yadda ta saya. Kuma sai in canja?
Ku riƙa mutunta sana'ar ku, ku riƙa mutunta kwastoma. Shi yasa kullum a duniya muka zama koma baya a kowace harka. Maimakon da ta zo ta ce to ba matsala, bari a duba a san yadda za a gyara ciniki, baka san gobe wanda za ta kama ba. Amma kawai saboda ku cin dare ɗaya kumburin ciki, kullum Allah Allah kuke ku samu kuɗi. A je a yi aure, a yi ta haifa haifa, a zubar da 'ya'yan.
To yalla bai, saboda kwastoma shikenan ni sai ni asara.
In an ce ku family planning saboda expenses, sai ku ki, ku haifi 'ya'yan kuma ba control.
To ai Allah ne ya ce shi zai azurta mu da yaran, kuma shi zai azurta yaran da mu. Saboda haka mu ku ƙyale mu, ba ma buƙatar family planning.
Kai ba ka san sa?
Ba na so.
Expenses.
Ba na so. Allah duk ya san da komai. Allah ne ya ce na hana narzuqukum wa iyyahum. Na hana narzuquhum wa iyyakum. Shi zai azurta su ƴaƴan da za a haifa da ku iyayen. Shi zai azurta iyayen da ƴaƴan. Saboda haka ba ruwanku.
Ba ruwana?
Eh, me ruwanka?
Tunda ka ajjan aya, ba ruwana din wallahi.
Shanin Allah ne.
Eh, tunda ka ajjan aya dole ba zan musa ba.
Kuma harkar takalmi wanda da ka kawo, ni ma ba ni nake kera takalmin ba, saya ne haka.
Wallahi na bi. Amma kuma duk da haka sai mun tafi da kai yanzu.
Kamar yaya?
Statement za a je ai. Kai kana ganin kai anan sai a kashe rigima? Ai ban san aiki na ba.
Me faru?
Za mu je station.
Ta saya na sayar mata, ba ni na kera takalmi, kai ma ka san ba ni bane.
In mun je za a kira ta sai a yi statement.
Yanzu dole yana je police station.
Example kenan.
To bari in ɗebe kayana.
Ka ebe, ni yaron ka ne? Kai ka ban aiki? Aikin ka nake? Zan tsaya ka jira har sai ka kwashe wannan kayan. A awa nawa za ka kwashe wannan tarkata?
Amma in an mun sata za ka biya ni? Idan muka tafi yanzu aka sace min kayana, za ka biya ni?
Saboda tsabagen kullum al'ummar mu ne koma baya. Ka duba fa ka gani wannan. Ka san a sakan ɗin ma akwai irin sakan ɗin Turai, to wannan sakan ɗin kudu ne. Ka gan shi an siɗe.
Yalla bai. Idan
Sai da Okaro ta sa sannan kuma za a kawo mana duk kun kawo mana shara ƙasa.
Ya an gaya ma. Shi kowa daidai arzikinsa, iya kuɗinka iya shagalinka.
Eh to ai
In kana da kuɗin ta ban takalmi, tafi ka saya.
Ba kwa neman ci gaba ai al'ummar mu. Mun fi sharri.
Shari muka fi?
Eh, mun fi sharri.
Shi ka zo za ka yi min kenan yanzu.
Kamar ya kana mu sharri muke kenan. Dalla ka ɓata lokaci, mu je.
Ba zan yi mata kayana ɗebe ka. Wai yalla bai, wai me haka ne? Wai yalla bai, wai me haka ne? Wai yalla bai, me haka ne? Me haka? Ye?
Sai na ci talliya, mu je.
To yalla bai, wannan abin da kai kwata-kwata babu shi a tsarin ɗan sanda. Ɗan sandan Najeriya baya cin zarafi. Wannan kuma wulakanci ne da cin zarafi da ƙasƙanci kai mun.
Kana nufin ni ba police ɗin gaske bane?
A amma na gaske ne, in ma na wasa ne, duk abin da kai dai wannan baya cikin doka. Constitution na Najeriya bai ce a wulaƙanta ɗan adam ba dan an zo za a yi arrestin ɗinsa.
Wulakanta ka ne?
Wulakanci ne mana.
A cikin ɗinka ne.
Ka jijjiga na ka da ka.
Ai saboda in gane kai ɗan ƙasa ne.
Ka da kai na.
Saboda in gane kai ɗan ƙasa ne, dan ma ban wanke kanka ba.
Ɗan gara ne ni.
Eh?
Ɗan gara ne ni.
Rashin kunya za ka yi.
Wallahi sai na je human right, wallahi sai an bi mu haƙina.
Ka je ka ga kofi a nan.
Waye ko biya nan?
Ban sani ba, karewar human right.
Mu je, mu je.
Da yan aje wannan.
Ita ma za ta kai ka human right din.
To shi kenan, mu je. Wai me haka ne? Wai me haka ne ne? Wai me haka ne?
Ai sai na tafi da kai.
In kai mai rauni ba.
In nema rauni ka gaya wanda za ka gaya. A cikin aiki na ne. Kai zai ka zagayo zagayo. Ku zagayo. Zagayo. Kai zo kai mu Bacira division.
Kar fa kai mai rauni.
In nema rauni ka gaya wanda za ka gaya.
Ba fa kai mai rauni.
In ma raunin.
Rayuwa ta yi masa daɗi, ai ya raina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Ala mu baka da ƙoƙari. Ina gajiya. Ya kasuwa? Masha Allah. Ai ka je bana nan aka ce ka bari in kana nema na ce to bari in zo guri ai na san gunka.
Eh, farilla kam mun je ka kene Idi mai dan haya.
Eh, ni ne Idi Dillali, na ji an ce ka je nema na ce to bari in zo in ji me yake faruwa.
To kin sani abin da ya sa mun je? Saboda kin sani akwai dam sanda ta hana mu sakat. Wallahi ta zo ta karɓa dabino, ta karɓa kuɗi. To jari babu yawa. Akwai mai gari ta zo. Mai gari ta zo, saboda haka mai gari da ta zo ita ma tana karɓa kuɗi, ta hana mu sake. Saboda haka muka je gurin su don Allah.
Wa me kake leƙe ne sai wani leƙe leƙe kake baka da gaskiya ne?
Ka sani kadam kana son surutu ko kada ka yi gaba kowa da kowa.
To.
Saboda haka ki je ki sama mu guri tam yadda babu kowa. Ba wanda zai takura mu. Saboda haka ko menene ma dabka.
A to tsaya buzu. Ni dai wato na fahimce ka. Kai gaba ɗaya baka buƙatar doka. Ka ce ɗan sanda ya takura maka, mai gari ya takura maka, saboda suna karɓe karɓe. Ka ce wannan ya karɓi kwano 5, wannan ya karɓi kwano 3. To kai yanzu da ka baro garinku, ka ce a sama maka wani guri wanda babu doka. Can garinku da ka biyo ba inda yafi garinku doka. Kai ka sani ba inda yafi garinku doka. To shikenan a samu guri a taɓa to can ɗin ma da zan kai ka, can ma da doka. Duk ƙasar nan ba inda doka ba ta amfani. So ko ina da doka, ina zan kai ka ka ɓuya gun da babu doka?
To.
An aka doka ƙasa ko ina ta kulle.
To mana yi bisa yake. Ba mun ce ba mu san doka ba. Amma ka yi ta damka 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 dam mana. Saboda Allah ba.
Kaga abin da nake so da kai. Kaga zaman ka a nan? Wanda kake leƙe ne kai ma baka da gaskiya. Allah baka da gaskiya.
Ba haka ba ne, ba ma san kowa ta ji magana.
To ban da rayin gaskiya munafunci ake yi, wanda yake sana'a irin wannan da dukiya irin wannan sai kuma zuwa ita wani leƙe leƙe zai magana. Ka tsaya nan ka tsaya iya gaskiya ka, in ka tsaya gaskiya ka ba abin da zai same ka. A yanzu kawo 5,000 saboda ka san mu dillalai ba ma taka banza. Dole sai mun dan hau mota mun dan hau mashin sannan za mu dan abin nan. Muka dawo aka samu gurin sai in zo maka bayani. Samu mun 5,000 yanzu.
5,000? Biyar? Kidan saka kidan gurmusa bakinki.
Me wannan?
Kai mun ba ci kidan gurmusa bakinki sannan mai labari.
Na ce ka ba 5,000 ka ɗauko.
Kai malaidi. Ki dakata kada fa ki ga kin zo Najeriya ki ɗauka ce dan kasa ne ke ma mun sani wallahi dan magana ne dan wallahi dan tawa ne ce. Gaskiya ki nan dan tawa ne ke ba dan Najeriya ba ne.
To sai ka kulle ni ka mai da ni. Na ce ka kulle ni ka mai da ni Agadas.
Wallahi Kin ci ƙasar ki.
In gwada binan ka. Riƙe dabinan ka. Riƙe kayan tsiyarka. Kayan tsiyarka. Me zan yi da wani dabinan ka?
Kai dabino kayan siya ne?
Kayan tsiya ne mana.
Kai wallahi su ba kayan siya ba ne.
An ce ka kuɗi ka 5,000 sai ka zo ka wani ka wanda ka dabino wani guda biyu ka ci gaban. In ba za ka ban tafiya ta na guri ba za ka bata min lokaci ba. Ba uzurin ka ne ka tsaya gabana ba. Kai ba ka san doka kenan?
Gaskiya ban ba da 5,000 wallahi. Yaya za ki ce to me muka samu kuɗin maraya?
Ko kuɗin dan wahiniya ne wallahi sai ka biya.
Kai mene ne ba ka
In baka san dan wahiniya ba
ne makauniya.
Wahiniya ka ce tafi kowa maraici in ba za ka yi ba ka ga tafiya ta.
Ka dai daga can Agadez an dabka kuɗi an kawo wancan ka juya wahala ta shiga nan wannan ya karɓi nan to kuma ina riba yake wahala muka yi kullum.
To shikenan kake so ka zo ka zauna ka ci banza ka baro ƙasar ka ka zo ka tara uwar dukiya irin wannan sai dai ka zo ka ci banza wai kai ba za a yi maka doka ba.
Kai, yaya za ka ce ba ma san doka? Ba akwai ɗan sandan Allah ba tana ce ko ya jara ya yi sallah, ya yi azumi, ya kuma da kuma akwai ɗan sandan Allah mana. 5,000. Saboda Allah kuma ka samu riba guda nawa ne to?
5,000 a wannan kayan naka guda nawa take? Kai da baka raina arziki, guda nawa 5,000 take a wannan kayan naka? Ka kirgo ka bani da Allah tafi.
Gaskiya ban ba da 5,000. Ka dai zauna dai faɗan magana da gaskiya mu daidaita. Kurum.
Ita ce ta gaskiya, ba ni. Ba ni in tafi dan Allah, ni kana bata mun lokaci can ana ta tsimaina.
Ki da mai magana.
Sai ka ɗebo wani dabinon banza ka bani dabinon, me zan yi da wani dabino?
Ki da mai.
Me zan yi wani dabino?
A'a. Jalo, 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 manya jalo.
Cirokin duniya.
Ya kasuwar tamu?
Lafiya alhamdulillah.
Jalo, ashe haka wannan abu ya faru?
Eh, haka abu ya faru farin bera. An ba munafici ba, me ina ruwanka da abu ya faru? Me ya faru to da ya faru sai yaya?
To tsakanin makoci da makoci ba jaje?
A haka makotaka ta ce?
To tsaya. Duk ko wannan abin da ya same ka kaɗan ne akan abin da mu yake samun mu.
Naji.
Kai fa bako ne a wannan wajen.
Naji. Saurare ni.
To.
Haka makotaka ta ce lokacin da duk abin da ya faru ya faru, kana ji kana gani aka yi ta hayaniya, ban baki ya gagare ka, sulhu ya gagare ka.
Tsaya.
Ka zo kai magana ba ya kasa sai yanzu saboda munafici da gulma.
Kai mun uzuri. Allah baka haƙuri Jalo.
To. To.
Ni zaman lafiya nake da kai. Kana ji na?
Ina jin ka.
Gawayin nan. Kai ka san kawo man shi ake. Kuma duk inda ake rigima in na je rabo kafin in koma yin tara an zara buhu ɗaya buhu.
Saboda kai aka sawa ido za a yi wasata. Nan da aka yi masa ta gawayi ni na kafa na tsare akan gawayinka na tsaya sai da komai ya saitu.
Ka yi haƙuri.
Kuma ni masifa ta same ni.
Ka yi haƙuri.
Ka ƙi kulawa sai da na je na dawo saboda kana so ka zuƙi labari.
A'a ba haka Ba haka ba ne.
Tsayi gumi. To.
Kana ji na?
Ina ji.
Na gaya wa ɗan Lare na ce ya zo ya laɓe saboda idan ya gan shi zai ce ni na turo shi. Tsakanin ni da Usman kan wanmu ba ta jituwa.
A ɗan Liti ka gayawa ba ɗan Larai ba.
Kana ji?
Eh.
Ɗan Larai duk ya samu ya gaya min komai kuma ni ma ina jiwa da kunne na. To ni dama abin da nake so alhamdulillah da ni kaɗai yake yi wa anan. Yanzu na samu aboki. Kaga yanzu zai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu je mu samu can manyan su ofishin 'yan doka mu gaya musu.
Za ka iya?
Zan iya.
Za ka iya?
Yawwa.
Za ka iya?
Ka san ɗaya shaida ɗaya ba kyau amma kai yayi ma ni yayi min.
Eh.
Ko ba haka ba ga shaidu sai mu je mu kai ƙara.
To
Yanzu da na zo ka san na da saurin fushi. Tsohon ɗan damba ne ni na yi cana zan iya dukan sa ya faɗi ya mutu. Kaga a gaban hukuma ba a yi daidai ba.
Allah shago.
Kai kuma ce a ƙofar shagonka. Tun na yaro fa aka hana na duka da wannan.
To abin da nake so Ciroki, da Allah da Annabi ni abin da nake so babu tsaigumi. Na ji ka zo kai min jaje. Na gode. Amma nan gaba kar ka in ka ga masifa ta faru a gona ba ka zo kayi yanda za ka yi maganin ta ba, kar ka ƙara zuwa mun jaje. Kuma wannan abu da kace za mu je headquarter. Za mu je headquarter. Mu kai ƙararsa mu kai kokensa. Mu ce ɗan sanda mai kama kaza yana zuwa mana guri kaza yana mana kaza yana mana kaza sunansa wani kaza. Ba ja da bayan aka fara.
Ai baka sani ba. Na sa ɗan Larai daga nesa ba wanda ya gan shi. Ya ɗau duk abin da ake da wannan waya ta zamani.
Akwai ya ɗauka?
Duk irin cin mutuncin da ya ma ya ɗauka.
Alhamdulillah.
Shine shaida. Salamu alaikum da Allah.
Na gode.
To ai da na zo an yi faɗan ai rashin gaskiya za a bamu.
Eh.
Duk abin da ya ma.
A to alhamdulillah kai mun daidai.
Har wani yaro ma ana cikin yi ya satan ma takalmi guda uku. Duk da akwai shi a cikin wayar. Saboda haka.
Na mata ko? Ka kuma gashi?
Ku kwantar da hankalinka. Sai
To na gode, na gode, na gode Allah ya To ai abun ne ya bata mu rai, ya bata mu rai, ya bata mu rai.
kana ta hayayyako
Abun ne ya bata mu rai.
Allah kai haƙuri Jalo.
To na gode.
Ka san shi irin abu, shaida ita ce wani abu. Amma da na zo yana gani na kokowa za mu kama a sace ma takalma.
Kwarai da gaske.
Ka gani?
To gashi ma ba an kara ba?
To ka To yana cikin waya.
An saci sawu uku?
Za ka ga yaron da ya
To na gode, na gode. Za mu
Ko ba ka ganna ba dan Allah ina turo wakilai na. Saboda su zama shaida ga cin mutuncin da aka yi maka.
Yawwa.
Amma in zo in shiga faɗa ina zagin sa yana zagi na. Yaro ba mai mutunci ba.
A babu.
Eh?
Ai ko kaɗan bai ma rabu mutunci ba.
In Allah ya da ƙarshen sa ya zo.
Bishiyayi Rasulullahi.
Can shaida kwata.
A'a, ai ba sanin man yara ma yake yi. Kuma ka san duk abin da ya sa? In ba fansho ba garatuti irin waɗannan.
Ka je dubiya?
To ba sa nema a yi lafiya.
Tsaya wannan ta wuce.
Amma Dubiya fa?
Ka je dubiya? Yaron nan hamu. Haka kurin ya tafi teburin mai shayi ashe an zubar da wani biredi an jika shi.
La ilaha illa. Mai dimi.
Biredin nan ya ɗebe shi sai ƙwallon shayi yana nan ya ƙone a duwawu.
Subhanallah, subhanallah.
Hamu yana nan sai yanda abu shi abin da hali yayi.
A zan je duba shi.
Kuma ga kwanan nan zai aure.
Da almorin yau ɗin nan zan je duba shi a insha Allah.
Ka duba shi. Mata da sun je sun gani sai su kauda kai.
Ayo ai dole.
Eh.
Yau ai dole.
Allah ya ji kan Hamu ba dan ya mutu.
Ba dan ya mutu ba. Yaron kirki.
Ka san yaron kirki.
A kware da gaske.
Yaron kirki.
Kware da gaske.
Duk inda ya ganka da kaya ya karɓa.
Allah sarki.
Eh, shi maganin irin wannan neman labaran ne ai.
Allah.
Eh, ya je wajen mai shayi.
Ai aka samu irin waɗannan irin sahamu guda biyar a nan unguwar tamu.
Eh.
Ai unguwa ta gyaru.
Ka gani?
Wallahi ta gyaru.
To shikenan.
To madalla.
To madalla.
Na gode. Ai wallahi da na ɗauka tsegumi ya zo yi mai ba daɗi da shi. Amma tun da ya bani gudunmawa, don Allah da komai zo da shi zan ba da haɗin kai.
Abin da yasa nace na neme ka.
Ta.
Kaga wannan buzu? To ba dan amana ba ne.
To me ya faru?
Ka san ni ba yadda za a haɗa baki da ni a ci amanar ka.
Kamar yadda ni ma ba yadda za a yi a haɗa baki da ni a cutar da kai. Kai ba ma kai ba. Wallahi ni a rayuwata ta duniya abin da ni gaba ɗaya ba a rayuwata babu ko in bi wani da sharri. Saboda na san ai ɗan aike ne ko ba jima ko mu daɗe zai da kaina.
Saurare.
Wannan ma da kaga kawai ina yi ne don in ci abinci. Ina jin ka.
Kaga wannan bakon buzun?
Eh.
Wannan bakon buzun?
Ina jin ka.
Wato bai san inda muke da kai ba.
Han.
Ya zo ya same ni. Ibi lungu lungu ina nema na, iba sallahu ina nema na.
Tom.
Sai zo ko gida ban shiga ban tafi gun sana'arsa.
Tom.
Na je na same shi. Na ce daji an ce kana ta nema na lungu lungu. Na ci bashin ka ne ko sai ce a'a. Sai ya ce wai magana ta gaskiya akwai wani ɗan sanda a nan garin ya matsanta masa.
Tom.
Yau ya karɓi kwanon dabino biyu, gobe ya karɓi biyar, nema ke karya ma jari. Sannan mai gari ya matsanta masa nan. So yake wai mu haɗa baki da shi a samu guri inda ba hukuma in kai shi in raɓe ci gaba da kasuwancinsa hankali kwance.
Ya gaya ma. To ka gaya masa ma wani abu.
Sai na ce haba buzu.
Eh.
Sai na ce duk duniyar garin nan ina ne inna ifa garin ku masifar tsananin doka.
Gaskiya ne. To ai shi yasa suka zauna ma lafiya dokar ce.
Ka bi doka ba can ka dawo nan ka zauna a nan kuma ba za ka bi doka ba.
Ka san me? Akwai wani abu guda ɗaya da nake so. Abin da ya sa ma ni nake raga mas. Abu ɗaya ne. Saboda yankin su in muka je yadda ake riƙe mu hannu biyu a mutunta mu. Wallahi rago da sa ma kayan mana ake mu a mutunta mu in muka je sabga garin. Shi yasa muke son Nijar mu. Akwai su da mutunta mu ƴan nan. Amma in ba dan haka ba kai.
Wa'ancan da kuke zuwa gunsu ɗan amana ne, shi wannan ba ɗan amana.
Me zai mun?
Wannan ba kaga wannan za a iya haɗa baki da shi a kashe ka. Za a iya haɗa baki da shi a illatar da kai. Za a iya haɗa baki da shi a maka duk irin cutar.
To nawa akai? Na ce maka nawa akai wai?
To na sanar da kai ne domin ka ɗau mataki a kansa.
Kar ka damu.
Ka ɗau mataki, ka ɗaura mataki.
Kar ka damu wallahi. Wallahi kar ka damu. Wai me yasa ka gani an rasa yadda za a yi da ni ne? Na ci dubu sai ce to. To ai na dogara da Allah ne. Barin gaya ma duk wanda kaga yana shan wahala a duniya, yana cikin ɓacin rai a duniya, yana cikin rashin sukuni a duniya, to bai dogara da Allah ba. Duk wanda ya dogara da Allah, ya Allah ya isan masa alaji.
Ce dogaro ga Allah hutu.
Haba malam, yau muke shekara nawa ana ta abu ɗaya ana bugawa, kana garin mu daren daƙau na karya fitilan nan. Kai
Kaka karya wasu ba kada karya wasu.
Ai raina ne in ya ɓaci sai ka ji ni kawai ina tsima.
Abin da Shi wannan dai ka bi salo salo kai mun kai ma.
Karka damu, ka je za mu yi magana da kai. Karka damu, haba. Ai na san tatsuniyar gida ba sa ta wuce ta ƙoƙi in gwarke min nan. 550 ga ta, kaɗan rage ta.
Yawa to ai ne to.
Eh, karka damu, ba matsala.
To sai na ji ka.
Ba matsala.
Sai na ji ka.
Sai karka damu. Ina nan saboda ina wani dako ne a nan. Na hana ka, ni ma da ba kai mun kyashi in samu. Kuma duk da dai kai ma na riga na san abin da kake samo min kai ma dan ka samu ne. Duk abin da muka zama kenan. Da a ce dan Allah ake zaune ake mu'amala ta rayuwa dan Allah da a sha wahala. Ba abin da aka sa gaba yanzu irin kuɗi, yaro kuɗi, babba kuɗi. Ko mace ce in aka kai ta gidan miji in ka ji ana to Allah ya sa gidanta ne, to me kuɗi ne. In ka ji kuma ana cewa to a dai yi haƙuri, to ƴar talaka ce a yi haƙuri.
Alaikum.
To ina kuma ya takalmi na hannu.
Na wuni.
Waye ta koki?
To ba wannan Usman ɗin ba ne ba, kullum kullum ya takura mini, Allah ya zai kula ni.
Usman ɗan sanda shi ne yake kula ki? Iko Allah. To amma kun ban da abinki, shi Usman ɗan sanda ai yana yi ne dan ku. Saboda duk wani abu da zai bata muku rai ko zai muku wani abu da ya hana. Eh? Ai ka ya kai muku.
A'a, dama kai kake ɗaure masa baki da kai da shi, to wallahi ba zan yarda ba. Dama da kai da shi duk munafukai ne.
Da ni har yanzu ba fitar da ni a munafunci ba. To kin ga, ya haƙuri, zan gan shi. Zan ga Usman in ja masa kwalli. Idan ka ganta ba ruwanka ita, ba ruwanta da kai. Ko? Yawwa, to a haka shi ne daidai. Eh, zan masa wada. In Allah da ba ruwan shi da ke, ba ruwan ki da shi.
Ka ɗauko masala.
Yawwa, na ɗauko ai dama ɗan matsala shi ne.
Na rantse da Allah ka gaya mai babu wala da shi, babu ni babu shi, wallahi Allah ba haka ba. Wallahi sai na kirawo police. Ashe ma. Eh? Wallahi Allah ka ja mai kunne, duk wanda ya kuma gani na sai na fara mai kai.
Ki ɗauki abu da ma kawo shaka?
Ko in gwada maka ka gani.
To shi kenan. Yawwa ta yi. Yawwa ta yi.
Sai mu ɓata, sai mu ɓata kai, sai mu. Ba ni goma.
Da kika kawo ƙara kuma me yaki da kuɗi?
Wallahi ba zan tafi ba.
Ni ba canji ke, to ki je man ki dawo.
Ba za ki dawo ko zuwa?
Ah, na.
To ke da kika kawo ƙara me zaki kuma da kuɗi?
Kana tambaya? Ke kika yi kaya? Ba ni goma.
Goma ne ba ta ƙare ba, ba ta wuce ba.
Eh? Shabuwa, shabuwa.
Haganta ita ko godiya babu.
Ma fafi.
Kai buzu.
Kai yalla bai.
Yaushe ka samu dama ka miƙe ƙafa a cikin garin nan haka kake zuwa ka kai koke na gurin mai gari?
Kai wata gaya miki.
Kamar ya waye gayan?
Kai da kwaron kusa ba mu bai.
Waye to?
Kai mu ba ma gulma, ba mu na binci.
To duk zance ya dawo kan kunne na. Ras duk abin da kuke ido na ras nake gani, kuma kunne na raba ɗau nake ji.
Wallahi wallahi da kwaron kusa yalla bai. Ba mu ja ko ina ba. Ka sani mu wallahi dan arewa ba mu na binci ba gulma.
Ba sai da na gaya ma ba, ni ma na ce maka tsakaninmu da arewa mutunci ne.
Kwarin da kan sosai.
Eh, mu ƴan uwan juna ne.
Sosai kan.
Kai in banda daga arewar ka zo tuni ban yi fatali da kai ba.
To wallahi karya ne.
To waye ya je? Eh?
Kai mu dai mun yi magana. Mun ce nan guri babu ciniki ko ba gaskiya?
To.
To muna son ka canza mu wani mu ce can mu damka ciniki. Kawai mun yi magana.
To daga yau abin da nake so da kai, ka tsaya a matsayinka. Kar ka yi abin da ba shiga sharar da ba shanu. Ko ba ka ji? Ɗebo mun kwano 5. Kwano 5.
Sauran ka daɗe kuma ka dan ta daga cakwano biyar ta baka da kuma ina magana kuma da babu komai a gurin.
To kana so in sako?
Gashi sauran ka daɗe gashi ga dan ɗaya.
In tamna me?
Ki dan tamna ka dan.
Ni za ka ba dabino uku? Lalacewa ta kai ka ban dabino kwara uku. Kwano uku na ce, kwano uku, kuma ka fito da cinikin da kai yau gaba ɗaya in gani.
Babu komai.
To barin sako in taje ka.
Dan ki daɗe ba ta kai ga magana ki sauko ba, ki yi tahiyar ba.
Banna yin tahiyar tau. Na ce banna yin tahiyar tau.
Ce da ranki da Kar ki sako da na mahadi kur.
Banna safkowa kuma. A'a. To ka kwano biyu saboda Za a ba hakimi. Hakimi zai ci dabino. Ga DPO.
Bakin ce kwano guda biyu ba gaskiya.
Mudu biyu na ce ka ɗebo min mudu biyu a zuba dabino a cikin kwano a ebo a bani.
To gaskiya ranki da dai wannan kayan maraya ne wallahi babu komai.
A'a, kayan raba ne ko kuma kayan wahainiya. Ka kiyayi kanka in je in dawo.
Ka dam gari ta waye za mu.
Ɗebo min rabin kwano. Eh, ci wannan da dabino. Me? Wannan kwanon da ka ɗauko ka ciko min da shi.
Kai yalla bai gaskiya ta ƙwace su da ta dawa martala. Kawai abin da za mu iya baki. Za mu baki da maso.
A'a, da na ji ka ce marto na ni ne marto ɗin?
Ki haƙuri. Ki haƙuri muka ce ko.
Ni fa ɓartu ne ni mai ɓadda abokin kiwo, kuma ni tunku ne mai kai yaro makasa, ka kiyaye ni. Ni ne fa tukutuku mugun itace ban ci ba ko na marta ne tsohuwa da hayaƙi, ka kiyaye ni. Ni ne fa kadangaren bakin tulu fa mai ganin asirin ku. Wallahi ka kiyaye ni. Ni ne fa kududdufin barkono iyakacin mace gwiwar ta, na gaya ma ka kiyaye ni. Shikenan. Wallahi dan ka ce min marto ma. Kai, ban gane ma martan nan ba ma. Wai kai meye martan nan ma?
Kawai na ce zan baki kuɗi.
A'a, wai martan meye marto?
Ya?
Meye marto? Waye marto? Waye marto?
Kawai mun baki.
Wallahi ka kiyaye ni. Allah a kiyaye ni. Zakatin larari zakka ce, zakatin larari zakka ce.
Mai kunnen ƙashi.
Baka kyauta mu. Ka sa aka kama kawo ka je ka rufe shi. Shi tsoho ai ko dan furfuransa a tausayi a masa a wanka. Amma ka rufe idonka saboda kana aikin ɗan sanda.
Wa'azi zaki mun? Baki san doka ba, baki san aikin ba ne? Yanzu ma kin yi laifi.
Laifin me kuma?
To kina gaya wa gwamnati magana. Aikin ki nake, aikin ƙasa nake.
Shawara nake ba ka, shi babba babba ne. Shi tsoho ko na arne ne in ka haɗu da shi ka rangwanta masa.
Wa'azi kika koma? Baki san aikin ƙasa nake ba?
Usman.
Eh?
Ni da kai
Shine nace aikin ki nake ko aikin ƙasa?
Ni da kai karta san karne. Ka ci albarkacin kakin nan. Ka san in ka daga min dan yatsa he na karya. To amma tunda da kaki a jikinka ka ci darajar.
Kin san yanzu ma kin mun laifi?
A to ni ma zuwa zaka ka kulle ni kenan.
Kin mun laifi kin sani?
Nace ni ma zuwa
Na ki sa ni a gaba ki mun faɗa?
To. An maka faɗa.
Kike nuna oga da yatsa?
An maka faɗa.
Kike nuna oga da yatsa?
Ba zan nuna oga.
Wallahi ki kiyaye ni.
Ni ba babanka ba.
Kuma ki fita hanya ta. Ai wannan kakin da kike ganin sa, wallahi no respect. Kowaye mutum idan ya sai mun masa. Ai aikin ƙasa nake. Mu abin da aka nuna mana kenan. Constitution abin da ya nuna mana, ko babanka ne ya laifi to kai ka tafi da shi. Ka kai shi gaban hukunci a hukunta shi.
To oga, aikinka yana kyau.
Saboda haka daga yau sai yau kada ki ƙara magana akan in na yi wani hukunci ki ce mun na yi daidai ko ban daidai ba. Ko shi yasa na je can gidan aka ce mun ba kwanan kun lallaɓo kun da nan.
Mun tashi. Gida tunda ba namu ba ne ba dole mu tashi ba.
Duk ba ku kuka ja mun matsalar ba, da kun sa an zo an raba gado duk zan yi wannan tsalla-tsallar.
Wai kai Usman da kake ta maganan gado gado ɗin nan. Shin gadon nan a hannu na ike? Ni ma ba sai an raba an bani zan
Waye zai raba? Duk ba ke ce ikon ki ba? Eh? Ba zalunta ta aka yi ba, aka yi mun mugunta, aka hana ni in yi magana. Amma lokaci zai zo zai yi, kin san lokaci baya tausayin dan adam. Zan zo in yi tunda Allah ya sa yanzu na samu dama, zan zo in bi ta kanku ko kun shirya ko ba ku shirya ba.
Muna jiran ka.
Inda ina civilian yanzu I am police of Nigerian.
Jiran ka ka tafi la ka zo ka bi ta kanmu.
Police and police Nigerian Army. Zan iya aikin police, zan iya aikin soja. Komai zan yi.
Su ma dai sun yi ƙoƙari da suka ɗauke ka aikin nan. Sun ba da gudunmawa.
Ashe har wani dashi ma kike yanzu?
Ƙwarai kuwa.
Nawa suka hada?
Eh to ana nan dai ana haɗawa.
To kin san gwamnati tana karɓan nata.
A cikin dashin?
Kwarai kuwa. Tunda kun ƙi ku kai banki gwamnati ta samu, shine kuka zo kuke yi a gida.
Ai tunda gwamnati tana tsaron ku, dole sai an cire mata nata.
Muna jiran gwamnati.
Wallahi ki kiyaye ni, kin yi laifi wallahi.
Ah, haba.
Ina gaya miki. Wallahi. Dan wallahi zan ɗauke ki yanzu in fita da ke. Ki jira zan da na gwamnati.
Wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne wallahi. Ni ba ma ga gaya maka ina da.
Zai sai da masallaci baya jin
Kin ji dai abin da na gaya miki.
Duniya ta bi da kai.
Usman.
Yaya?
Me dalilin ka shigar min gida?
Kamar ya me dalilin na shigan maka gida? Ka yanzu haka kana da wani gida?
Ni din?
Eh mana. Mutumin da yake tsilla-tsilla daga can ka koma nan? Nan ɗin ma da ka dawo wa ka gaya ka dawo?
Sai na gaya ma na dawo?
I mana. Saboda sha'anin rayuwa.
Lallai Usman ka riƙa.
Yanzu inda ka je ka zauna, in gidan an taɓa laifi ko kuma gidan da laifi, bayan ka fita bincike ba zai iya sa a nemo ka ba a ce tsohon wanda ya zauna a cikin gidan nan waye fara zama? Ko dan kana ganin gidan har yau idan gwamnati ta ga dama za ta iya karɓe gidanka ta yi rubokin. Dama a ƙa'ida aro aka baka.
Me ya kuma rubuta?
To naka ne? Ƙasa ta gwamnati ce ai. Tana da damar da za ta ce yau tana son za ta yi wani abu a gurin ta karɓe. In ta ga dama ta baka dinya. Akwai dinya, akwai jinya. Sai ta baka dinya. Shine a ɗan yafa ma kaɗan. In an ga ba yadda za ka yi kuma a cinye, me za ka yi?
Usman, kwanan nan ka fa ka shiga aikin nan.
Ta.
Ta ina kasancewa wai za a ƙwace gidana gwamnati za ta yi? Kai waye a gwamnatin ma tukun?
Kamar yaya?
Waye kai a gwamnatin?
Gashi Gashi ko ina mata aiki. Kuma da kake maganar na shigo gidanka, ita wadda take ji gidan baka san yadda muke da ita ba ne?
Matar babanka ce.
Ta.
Ka kuma shigar min gida.
To ka gaya mata ni ma haƙƙina a ban.
Kar ka kuma shigar min gida, in ka zo ka tsaya nan kai sallama ta fito ku yi abin da za ku.
In na iya sallamar?
Au.
I.
Ba musulmi kake ba?
A to ayi ba wahala ma sai ku kafirta mutum yanzu. Ku ce sana'ar mutum haramun ce, ko abin da kake ci haramun ne, ko inda kuke zama haramun ne, ko ku je masallacin juma'a ku rasa wanda za ku yi wa'azi sai talaka.
Kai dakata, ni fa ban faɗi wannan maganganun da kake.
Eh.
Kai ka tsara su, kai ka shirya su.
Wa'azin ma ana yi wa talaka ne, sai mai ƙaramin ƙarfi wanda cin yau da wahala yake da cin gobe, in ya samu na yau na gobe kuma da ƙyar, shi kuke wa wa'azi. Sai ku je ku shiga ku ta gyara makogaro, ehem ehem, kuna faɗa san zuciyarku, ba aya ba hadisi. Duk kun zama 'yan jarida. Sai ka ji can wani yana ai wata mata ta kira ni, to ta ce mami daga nan man kai jarida mana. Wata mata ce ta kira ni jiya ta ce min mijinta kai waye baka iko ka amsa muryar mace? Makiya Allah, fitinannu, duk kun kawo mana fitina ƙasa.
Duk wannan magana da kake.
Eh.
Na ce kar ka shige gida.
Ba ca kai zaka kafirta ni ba?
Dan na ce kar
He ka ce addinin naku ne.
Aikin nan fa ba aikin shar.
Addinin ku ne?
Ba fa aikin shar ba ne.
Ko addini rigima ce, ko addini kokawa ce, addini an nasihata, addini nasiha ne.
Bari in ƙyale ka.
Duk kun kawo al'umma fitintunu, fitina, ka rasa mawa za ka saurara yanzu. Shi yasa ba ruwana, duk abin da za ku faɗa baya ma damuna, baya mun ciwo. Kawai shi kenan sai in yi amfani da ayar Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ishe ni. Ba sai ka raba mun hankali ba, ku rikita ni, rikitattu, ku rikita rikitacce, a rasa mawa za a bi.
Kai, ka san ni ko waye?
Ni waye? Ni ka san waye ni?
Dan sanda ne.
To.
Ni kuma waye?
In wani ne kai?
Uba nake gare ka.
A'a ba.
Haife ka, na haifi wanda ya fi ka.
A'a, ka dai haifi dai mai kamanni, amma ni ba ni ka haifa ba, ka haifi dai mai kamanni. Wallahi shi yasa gaba ɗaya yanzu a rayuwata ba ruwana da ku.
Abin da nake so.
Al'ummar mu kun zube.
Nake kashedi zan ma daga yau kan hukumar.
To ka rubuto a rubuce mana.
Daga yau kanka kuma ka san aikin doka.
Ka rubuto a rubuce.
Kai dan doka ne. Ka san aikin doka.
Ka rubuto.
Ka san dokar shiga gida.
Ka rubuto a rubuce, ka rubuta min ko ka karɓo min court order.
Usman, ina jin sai dai manyan ka su raba mu da kai.
Ina babban yake? Yanzu akwai wani dama babba ne?
Ba ku da manya?
A'a, dama wai akwai babba yanzu.
Ba ku da manya a wurin aiki?
Ai duk manya sun tafi yanzu. Babu su sai 'yan kaɗan.
Kai fa aikin kurtu ne.
Bayan Allah duk sun tafi, sai nagarin kaɗan ne. Wallahi duk sai 'yan sharri da masu kafirta 'yan uwansu musulmai, da masu zagin 'yan uwansu musulmai. Ai abin da suke haramun ne. Wannan abin da suke haramin ne.
Allah ka bani da.
Eh.
Wallahi ka ban dariya Usman, abin da nake so da
Ai abin da suke ci haramin suke ci, kai halak kake ci.
Magana ta ƙarshe.
To.
Magana guda ɗaya nake so in gaya ma.
Ta.
Ka kuma shigan min gida.
Ta.
Ka zo wajen matar babanka ka yi sallama ta fito.
Ta.
Ku gama abin da yake kuke yi tana soro.
Ta.
In na sake ganin ka shiga gidana sai na sa an ɗaure ka.
To.
Duk da wannan kayan aikin naka ai akwai na gaba da kai ko?
Bismillah.
Akwai na gaba da kai ko?
Ba, akwai mana. Kai ma akwai na gaba da kai. Ba wahala kun kafirta mutum yanzu. Ba wahala. Addinin kun zo duk kun karu ɗani a cikin musulmai. Kun zo kun karu ɗani a cikin al'umma. Ka rasa ma wa'azin na wanda zaka ji. Duk kun kafi tuntunu. Shi yasa ba ruwa na yanzu. Na riƙe ayoyin Ubangiji da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wata fitina bare ka ruɗa ni.
Wannan kayan sai ka tuɓe suka koma.
Kun je kun karɓo kwangila ta Yahudu da Nasara.
Ka tuɓe kayan police.
Kuna ta hallaka al'umma. Wai sana'a, wai sana'a, wai haramun, sana'ar ku haramun ce. Sana'ar iyayen ku ma haramun ce, yan wofi.
Eh, gaskiya ne.
Salamu alaikum.
A'a, a'a, yanzu kike tafe?
Eh.
Umman ki ne ta aiko ki?
Kawai zan kaina ne.
To zo nan, zo nan.
To.
Ya aka yi, me tace miki?
Ni babu abin da ta ce min, dashi na kawo.
Dashi. To, ni ma dai so kike ki dora ni a layi ko?
A'a, kawai dai na ji an ce kina dashi ne, shine na ce ni ma wata rana zan zo in shiga.
To, shi ne kika ɗauko ₦10?
Kai, ai ba na goman da yi ba, na biyar za ki bani biyar in je in siyo alawa.
To, na biyar zaki?
Eh.
To ba da adashen mahaukata nake ba. Ha? Adashen masu hankali nake. Ke in doki kiyaye ni. Ki ɗauko ₦10 ki zo ki ce mun za ki zo ki shiga dashi har ma na ₦5? A baki ₦5 ki siyo alewa? Sai miki aka yi wasan yara ake a nan ɗin?
Wallahi to ni in ban shiga ba babu inda za ni, ni a nan zan zauna.
A'a, dakata, dakata, dakata. Ba dai adashi ba, kin shiga kawo.
To kawo biyar.
A'a, ba canji. Ki je in kin yi canji ya ki kawo mun.
A'a wallahi kin kore ni ba kenan kawai.
A'a, Allah ban kore ki ba, in kika siyo alewa sai ki kawo mun biyar ɗin.
To yaushe ake ɗauka?
Ai sai an samu kamar dan sati 2 mana ko sati 3 sai a zo a ɗauka.
Anya ba cuta yake ba, kullum mutum har sati 2, ni wallahi an jima zan zo karɓa.
Eh, to ki zo an jima. Eh, Indo ki zo an jima.
To canjin fa?
Ki je ki kawo min biyar ɗin.
A'a ina, wallahi cuta ta zaki ba za ki saliba kenan.
An jima in kin zo sai in je ki dawo zan baki biyar.
Ana shi ƴan gayu dindindimi, ana shi ƴan gayu dindindimi, ana shi ƴan gayu.
Eh, eh mana. Eh, adashen ƴan adashen Indo ta shiga adashen.
Kai, zan yi kuɗi yau. Zan yi kuɗi yau. Zan yi kuɗi, zan yi fuli, fuli za su zo. Na tafi.
Yawwa, ki gaida gida.
To.
A sauka lafiya. Zuwa ɗauka. Yarinya ba sai ki. In kin dawo ma ₦10 ki baki jama'a.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. A'a. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi. Kunne, kunne, kunnen ƙashi. Kunne, kunne, kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi. Kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi. Kai, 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 mai kunnen ƙashi. A, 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 mai kunnen ƙashi. Kunnen ƙashi. Kunnen ƙashi.